Ana neman taimako na gaggawa akan wannan bawan Allah wanda yake gadon asibiti. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Wannan bawan Allah mai suna Suleiman Abdallah, rai kwakwai mutu kwakwai, a yanzu a halin da ake ciki yana kwance a gadon asibiti a Misra a cikin Ziletan. A halin da ake ciki ana neman taimakon wanda Allah Ubangiji ya sa ya fi ƙarfin abin a kowace ƙasa yake, ko Nijar kake, ko Najeriya, ko kuma Libya, ko Saudiya, ko duk irin ƙasar da kake ciki, insha Allah akan wannan namba insha Allah idan ka tuntuɓe su za su yi ƙoƙarin insha Allah za su saurare ka cikin ikon Allah. Ba dole ba ne sai an ce jika 100 ko 50 ko jika kaza, a'a, daga jika 5 ko 10 ko jika 3, in jika 2 gare ka, in ku jika ɗaya ɗaya za ku haɗa cikin inda kuke, kuna iya haɗawa ku turo insha Allah. Wannan ba Allah ana son a yi masa aiki, amma kuma 'yan uwan shi abin da suka tattala sai dai kash bai kai abin da likitocin suka buƙata ba. Likitocin sun buƙaci miliyan 1 ne na Nijar, wanda ya kai kimanin kuɗin Libya 10,000 ko kuma 11,000 insha Allah. Wanda Allah Ubangiji ya sa ya fi ƙarfin taimaka musu da abin da ya fi ƙarfi, mace ko namiji, insha Allah duk inda mutum yake yakan iya ƙoƙarin taimakawa. Allah Ubangiji ya taimaki wanda za su taimaki wannan bawan Allah mai suna Suleiman Abdallah, mai shekara 19, ɗan jihar Tawa, kwamin Buza, insha Allah wani gari ƙauye da ake cewa Asaru. Allah Ubangiji ya ba shi lafiya, masu taimako kuma Allah ya taimaka muku insha Allah. Muna godiya sosai da kulawa, Allah Ubangiji ya ba shi lafiya.